Masu sauraro, Habiba Adamu ke muku barka da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin BBC Hausa na Lafiya Zinariya kan matsalar rashin haihuwa da yadda ta shafi mata. To a yau shirin zai ji daga bakin waɗanda matsalar ta shafa kai tsaye, inda wakiliyarmu a jamhuriyar Nijar, Cima'ila Isufu, ta tattauna da wata mata mai suna Malama Ramatu a birnin Yamai, wadda ta fara shaida mata tsawon shekarun da ta kwashe da yin aure, amma babu haihuwa.
Yanzu dai ina cikin shekara 35, har yanzu Allah bai bani haihuwa ba. A rayuwa kai na gane ta iri-iri, tunda na ga rayuwa ga dangin miji an nuna min rashin ƙamna. He, ya kasance dai babu mai ra'ayi na shi, aƙalla ma har mai gidan nawa ma sai da aka ce shi arme shi gwada shi gani ko ni ci ban yi. Kenan wannan bakin ciki ina tare da shi. Yanzu ma zaman da nake cikin gida, gidan haya nake. Da
Kin ce dangin mijinki sun sa yayi aure saboda baki haihuwa. Ita amaryar da aka yi miki, ita ta haihu?
Kamar yadda aka yi min ta haihu. Na haihu, amma na ga wulaƙanci, tunda in na taɓa ɗanta ba ni jin daɗi gare su. Ana dai nuna mini kawai dai ga na zamna dai nake cikin gida dai wulaƙanci, tunda dai ban haihu ba. Ban da wata daraja gare su.
Wata ran baki shiga ɗaki haka ki kuka saboda halin da ke ciki?
To da ai duk wanda ya rasa dole shi kuka. Balle rishi na haihuwa, abin da adda bakin ciki duniya kamar rishin haihuwa. Don duk abin da ka mallaka duniya an ba kara ne. Kuma rayuwar kamar gaggaci, ba wai ga dangin miji ba ko ga dangin kuma, tunda yau ko mutuwa kai ai baka bar iri ba, ai ba daɗi ko. Kenan ka gani ko daga nan ma akwai ciwo. Yara ma in na ɗauko na riƙo sai ana ganin wani abun suka mini ko laihi na yi musu magana, sai a ga dan ban san darajar haihuwa ba ne shi ke sa ina yi musu shi a amshi bisa hannuna.
Kenan dai ba.
Ga dangin ma ba daɗi, ko ina ma dai ba daɗi sai wajen Allah.
Kamar su dangin masu baki ɗiya ke ce haka nan, ko kuwa a nan ne inda kike zamne mutanen gida ko suke ce haka nan?
Cikin dangin ma naka sai an gaya maka. Na gangawan na ai ka sha da yawa, tunda kana ji da kunnuwanka kuma ana nuna maka. Cikin dangin naka ma kana samun wulakanci daban-daban rishin haihuwa.
Kamar yanzu kin iya gaya mani wani wulakanci wanda aka miki wanda ya tsaya miki ga zuciya wanda har yanzu kin kasa mance shi?
Kwarai ko, akwai wani abu da aka mini wanda ya tsaya min cikin rayuwa wanda ban mancewa sai na mutu. Tunda ta kishe ta tahi wurin wanka, na ɗauko ɗanta ina mishi wasa da sai na sa cikin roba ina mai wanka, ko da ta zo sai ta yi kuka tana tambaya hamshi me ya same shi ne za a nuna mishi, ana gwada mishi bakin ciki cikin gida guda guda. To wannan abin shi na yi mini ciwo. Ni ba da niyya wani abu na ɗauke shi ba tsakanin da Allah, saboda ni na ne ko ban haihu ba kenan, tunda sun haihuwa mini ina ta kenan ɗana ne mana. Tanta musu da ina suna ganin kawai bakin ciki ne nake son in nuna musu ko in kashe musu, ko kuma dan ba haihun bane suke dibi, ban sa abin suke nuhi ba.
To na san dai yaran da aka haihuwa ga hannunki ba a rasa yanzu wanda ko shekara 20. Yaya yanzu rayuwar take kuma da yaran bayan kin kare da uwayen?
To alhamdulillah, yanzu kai ɗiya sun girma, ni ba su gwada mini kishin uwa ba. Yanzu duk abin da wani abin ma har suke ma uwayensu sun mini dubu, kamin su yi musu ɗai sun mini biyu. Kenan alhamdulillah yanzu rayuwata ta fara gyaruwa, na fara jin daɗi, tunda dai ɗiyan ba su nuna mini ba abin da bakin cikin da na shawo baya, yanzu kai sun shahe mini hawaye na, alhamdulillah.
To idan muka dawo Abuja, babban birnin Najeriya kuwa, na tattauna da wata maɗinkiya kuma marubuciya a shafin intanet, Aisha Abubakar Falke. Aisha mai shafin na Zan Hibiscus ta shafe shekara 14 da aure babu haihuwa. Ga labarinta.
Lokacin da na yi aure ina jami'ar Dan Fodiyo a Sokoto, ni da mijina sai bai wani dame mu ba, saboda to ga makaranta ga waye. Da muka dawo ma muka ina ji sai bayan 3 kamun na je asibiti, saboda a je a duba a ga menene matsalar da sauransu.
To shin bayan kin je asibiti me aka gano?
Akwai matan da zaki ga suna da matsala da hailarsu da za ta daɗe ba ta zo ba, to ni irin matsalar ke gari. Lokacin da na je asibiti gaskiya ce mun aka yi to gashi gashi, amma lokacin da ke so ki haihu ki zo za a baki wasu magunguna, zai dawo miki da wannan. To a lokacin da aka ce ya kamata in rage ƙiba, akwai abubuwa da dama dai. Daga baya sai aka zo likitan ya ce mana to tunda akwai matsala kuma ba a wasu ba a gano su ba, me yasa ba za mu yi IVF ba?
To mun gwada wannan, Allah ya bani, sai ya zube. To irin wannan gaskiya an yi wurin so huɗu, zaki ga an samu wani sa'ilin har ya kai wata 2 dai haka sai ki ga ya zube. To abu ne mai tsada. In kika je yanzu asibiti musamman Abuja, za a ce miki abu ne wurin miliyoyi, miliyan 1 da yan kai da sauransu. To in kai baka samu ba, in za a ƙara miki wani sai kin ƙara biyan wannan kuɗin.
To a cikin waɗannan shekaru shin ya kika ji?
Ba zan ce miki baya min ciwo ba gaskiya, in na faɗa ma na yi ƙarya, saboda waɗanda aka mana aure tare yanzu 'ya'yansu huɗu, wasu 'ya'yansu biyar. Amma ba zan ce miki ya zama na za shiga wani irin halin wayyo Allah na shiga uku na lalace ba gaskiya. In na je na IVF ɗin da yake gaskiya ba abu ba ne mai mara wuya, saboda zaki allurori a cikinki da kanki masu uban zafi, a zo a yi procedure ɗin, to kwakwalwarki da tunaninki da komai kin sa kamar burinki a abu ya zo bai yiwu ba, za ki shiga wani irin alhini da ba zai misaltu ba. To ni kuma da yake Allah yadda ya yi ni, da na shiga minti kaɗan na fita kuma shikenan, sai in ci gaba da rayuwata. Wani sa'ilin mai gidana sai ya ce to ke biki san me Allah ya miki ba, za ki zo ki tada hankalinki. To in abin ya faru, in na zauna na ɗan yi jim rana ɗaya, washe gari zan fita, kilan wani na nema na zai sai kaya ko wani waye ya kam ki sani, na ci gaba da rayuwata kuma.
Kamar da kika yi maganar mai gida, shin ya yake ji shi?
Gaskiya mai gidana ba mai nuna irin damuwar shi a fili. Mu mutum ne mai tawakkali gaskiya, ba mutum ba ne da zai zauna abu ya dame shi. Da abu ya faru in ka nuna mishi damuwa ma sai ya ce a'a to ke ce da kanki. To kuma shi dai gaskiya abin da sauƙi, saboda shi yana da 'ya'ya tsakani da Allah, from auren da ya yi kamin ya aure ni akwai 'ya'ya biyu.
Wani lokaci zaki ga wasu mata suka fuskanci tsangwama, ko kuma miji ma ya ce a'a zai yi maki kishiya tunda matsalar daga wurin ki take. Shin ya naki al'amarin ya kasance?
Gaskiya ni ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Yan uwan miji ba sa tsangwamata, miji baya tsangwamata. Tun da nake da shi shekara yau 14 bai taba ce min wayyo Allah me yasa na aure ki wance gashi, musamman in aka je ana kakkashe kuɗin asibitin nan, bai taɓa nuna min daidai da rana ɗaya wai ran shi ya ɓaci zancen asibiti ba. Ni zan iya ce miki ma waɗanda suka fi dami na yan uwana da kamar mamanmu, ko wata rana kakata za ta ce to har yanzu lafiya shiru.
Wani lokacin wasu mata wanda suke irin wannan yanayi, wasu na ganin cewa kamar suna da yawan tsarguwa ko da ba da su aka yi ba.
Shi yasa na ce miki kowa da yadda yake. Akwai fuskar da zaka ba mutum, in ka ba mutum zai gaya maka magana, in baka ba shi fuska ba ba zai maka magana ba. Kamar yanzu a social media akwai lokacin da muka dan samu matsala da wata hoto ta saka na mai ciki ta durƙusa, ta ce min wance insha Allahu ba za ki taɓa ganin haka ba. To wannan kan zan iya ce miki ya dan taɓa min zuciya, saboda zan ce to wannan ai ita ma da ta san Allah ne ke bayarwa da ba ta yi wannan maganar ba. Akwai wanda kuma zai zamana tana da cikin sai ta ganki za ta fara taɓa cikin, saboda ta nuna miki ita tana da shi ke baki da shi. Ko kuma ki je barka a ki miƙo miki ɗan, ke ga ki mai yaƙin cinye naki, kin gane? Gaskiya akwai tsangwamomi sosai kuma da tsarguwa. Akwai ranar da na taɓa zuwa wani barka, wallahi suka ki miƙo min ɗan. Kowa fa da ya shigo an miƙo mishi, amma ni ba a miƙo min ba. Sai na ringa tunanin to ko dan ban haihu ba ne, ko kuma a cikin ƙannena ma sai kiga ta samu ciki, wai ana neman ta ina za a gaya maka kan ranka ya ɓaci. To in ranka ya ɓaci ma ya za kai kawai a gaya maka irin wa'annan abubuwan. Mu a daina barin mu a duhu, saboda wallahi yana cin rai. Gwara ka gaya mana, kar ka zo sai dai kawai ka ga mutum da luƙeƙen ciki a ce dama ciki gare ki, wallahi na kasa yadda zan gaya miki, ki faɗa mana mana menene za mu kashe kanmu ne, kin gane? Akwai gaskiya abubuwan da ko kuma a zo a ta so a baka magani a kai ka wurin gwane, ko kuma to kin gwada kaza, kin gwada kaza, ni na gaya miki a shekara 10 ban gwada kaza ba, ki bani kawai. In kin ga bana son magana, don't push it. Wata rana ba kya ma so ki je gidan biki, saboda za a ringa wance har yanzu jibi wance 'ya'yanta kaza. To kin gane irin wannan akwai suya a zuciya ba laifi.
Shin kin taɓa tunanin ɗaukan ɗaya ko wani dangi haka, ko kuma tunanin yin riƙon ɗa?
Akwai lokacin da nake gaya mai gidana, yaran nan da ake zubarwa a titi, mu kuma gashi muna neman su, su sun zubar, mu muna so mu ɗauka mana. Sai ringa a'a ki dai tsaya tukunna. Akwai lokacin da ya ce min eh to in fara ɗan research ina in gani. Har na je gidan marayu, na dai je na ga yadda suke yi, na ɗan kai musu wani abu, na ɗan fara tunanin ina ɗan zuwa. Sai kwatsam wallahi ana zaune sai yar ya da ɗan ƙani ne suke da mamana, so kamar cousins kenan. Wata Husaina Allah ya ji rai, sai kawai ta haihu. To sai Allah ya mata cika, to ta cika ɗan yana kwana 10. Ni kuma da aka gaya min ta rasu, ce na shiga uku.
Na kira kakanmu na mata gaisuwa, na kira wata kanwar mamana, na ce to ya za a yi da ɗan? Sai suka ce ko kina so ne? Sai na ce musu to ban sani ba, bari na kira mai gidana. Ina kiran shi sai ya ce min eh mana, to menene? Amma sai ya ce min kar ki sa a ranki, kar ki je kuma kin gani bike ba sanin uban ɗan nan kika yi ba, ki je kilan ya hana kiki wannan. Washe gari muka shirya muka tafi da tunanin za a bayar ba za a bayar ba, ni dai ban sa rai ba. Na tafi Jos, a Jos ne muka je ana zaman makoki, sai na ji wata na cewa tana nuna ni, sai ta ce ai waccan za a ba. Uban ma ya yadda. Na dinga murna, Allah na tuba da in ga miki dai, sai kawai aka miƙo min shi. Kiga ikon Allah. Na kira mai gidana na ce musu to gashi fa an bamu, muka dinga iyo. Muka je na ce musu su siyo mana kayan baby, su feeder, su diaper. Yanzu dai a haka shekarar yaron zai cika 5. To wallahi yanzu ka ce min ba ɗana bane, zan kalle ka in ce to da ɗan waye? Kuma alhamdulillahi kowa a ɗan uwa ya karɓe shi. Shi ma mai gidan ya karɓe shi sosai. In ya girma ma aka gaya mishi zai ce ƙarya ne, amma daga baya zai zo ya gane, amma ba wai dan ya kasa wannan so da iyaye suke nuna 'ya'yansu ba, ba dan haka ba.
To koya maza ke ji idan sun kwashe shekara da shekaru da aure babu haihuwa? Kuma wani matakin za su ɗauka? Tambayar kenan da wakilin BBC a Ghana, Muhammad Fahad Adam, ya yi wasu maza. Ga nasu ra'ayoyin kamar haka.
Yau batun mun aure shekaru da shekaru ba mu haifu ba. An ji an duba kowa kuma ko duka na da lafiya. Shi ni da mace mun yi magana mu duba shirin sabon aure in dai akwai abin yin sabon aure na kuma.
Ni ba zan saki mace ba sabili da rashin haifuwa, la'alla ma ila ta ɓangare na ne wannan matsalar yasa ta kasa ɗaukan ciki. Akan haka zuwa asibiti domin gwaji da kuma magance wannan matsala yana da muhimmancin gaske.
Game da ni ne na auri mata shekara da shekaru ba ta samu aihuwa ba, kamar shekaru 10, kaga ba zan kore ta ba, dama ina son ta tsakanina da Allah. Kaga sai mata magana mu je asibiti, yanzu likita muna gwaji.
Lokaci ya yi mana halin nasa. Za kuma ku iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com domin sake jin cikakken shirin da yau, ko kuma ku je shafinmu na YouTube BBC Hausa. Amma kafin sannan, Habiba Adamu ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.